Shin haɗakan SDP tana shirin tabbata ne ko ta tabbata? Ku biyo ni inda za ku kalla wato mataimakin shugaban ƙasa wanda aka fi sani da Alhaji Atiku Abubakar da shi da shugaban ƙasa wato Obasanjo da tsohon gwamnan Imo State. Sai dai wannan taro da suka yi sun yi shi ne a yau kenan ranar Litinin, inda suka yi taron a Abuja, inda suka yi haɗaka suna shirin wato haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kayar da gwamnati mai ci wato jam'iyya ta APC, inda aka hango wato shi ma mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar lokacin da ya yi mulki tare da Obasanjo, inda aka hango Peter Obi. Peter Obi shi ma ya ziyarci wannan taro da aka yi, inda aka halarci manya-manyan ƙusoshi a Najeriya. Shin me za ku faɗa a game da wannan babban taro da aka yi? Da duk wani babba wato wanda suke da kishin ƙasa na kudu da na arewa sun yi taro, sun yi tarereniya da ake zuwa ake gaisawa da Atiku Abubakar. Sai dai hakan yana nuna cewa Atiku Abubakar ya fi Peter Obi fawa. Ko me za ku ce akan hakan? Shin yadda za ku kalla an fi ƙarfafa mar gwiwa akan Peter Obi? Fatanmu Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Ta nan kuma inda za ku ji shi shugaban SDP ya fito kafafen sada zumunta yana cewa shi fa ya cire ɗan takararsa na shugaban ƙasa, idan za su zo sai dai su zo su goya musu baya domin su samu su yi nasara a zaɓen 2027, inda su kuma manya-manyan wato 'yan siyasa na arewa suke so su shiga fatin domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su samu su ture wannan gwamnati mai ci. Haka zalika 'yan ƙasa ma suna goyon bayan wannan shiri da kuma tarko da aka yi wa wannan gwamnati da take ci a yayin rashin kyautatawa mutane. To Allah ya sa mu dace, ku yi ƙoƙari ku yi sharing.